Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. A cikin wannan shiri namu na yau za mu yi waiwaye adon tahiya dangane da irin abubuwan da suka faru nan da can a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar tsawon kwanaki 100 da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum. Abubuwan ashe iri-iri, kala-kala ne suka faru a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar cikin waɗannan kwanaki 100. To duk inda ɗan Nijar yake mai gutsaran imani, kai da ma wanda yake yi ma Nijar fatan alheri, to dole ne sai ya fashe da kuka, sai zuciyar shi ta raunana, hankalin shi ya ɗugunzuma, ya kuma gigice. Saboda cewar da waɗannan sojoji suka yi tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasarmu ta Nijar zuƙi ta mallace. A tarihin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ba a taɓa ganin lokacin da tsaro ya taɓarɓare kamar cikin waɗannan kwanaki 100. Ƙauyuka da dama, zancen nan da ake yi, suna nan suna ta wacewa sakamakon barazana da 'yan ta'adda da masu satar busashe da masu aikata laifuka iri-iri suke nan suna yi musu, ta hanyar hana su su je su girbe amfanin gonarsu, ta hanyar zauwa su ƙwace musu dukiyoyinsu, ta hanyar su zo su kakkashe su. Cikin wanga kwanaki 100 ne al'ummar Jamhuriyar Nijar suka ga abin da ko cikin tarihi ba su taɓa ganin shi ba, na a kashe jami'an tsaronmu, ɗiyanmu, jikokinmu, amma sun ɗunɗun ma ɗunɗun shiru kake ji kamar an tura bawa garinsu. Ba batu ba labari, magana a hito a bayyana ma mutane gaskiyar abin da ke faruwa, nawa aka kashe, waɗanda suka yi ɓatan dabo ina labarinsu. Lokacin da aka taɓa talaka, Bazoum takalmin shi cikin ƙafafun shi, ba ya zama na ba ya tsaye, sai ya je ya jajanta ma mutane, sai ya je ya ƙarfafa ma jami'an tsaron mu gwiwa. Yanzu me ake gani? Kwana 100 Cani ya yi cikin ɗaki ƙumshe kamar amarya 'yar kubli, nan da can baya ihetawa. A tarihin Jamhuriyar Nijar ba a taɓa ganin taɓarɓarewar tattalin arziki ba kamar cikin waɗanga kwanaki 100. Zancen nan da ake, a je iyakanmu da Burkina Faso, garin da ake ce Madori, a gani mota dubu nawa suke nan sun yi faki, ba gaba ba baya, ba batun a ɗauko kaya. Waɗanda suka ɗauko kayan ma, waɗanne irin kalar kaya ne suka ɗauko, kuma yaushe za su shigowa cikin wannan birni na Yamai? Saboda rashin kasancewar convoi, in ma an taso to sai mai rabo. Cikin waɗannan kwanaki 100 ne aka ga 'yan Nijar suna défilé, suna aran bakin bankuna. A cikin waɗannan kwanaki 100 ne aka ga ƙoƙon bara irin na babu gaira babu dalili, alhali waɗanda suka ce a aza ƙoƙon baranga sun hi kowa samun kuɗi. Duk ran Juma'a suna da abin da ake ce ma fonds politique. Shi wanga mai kiran kanshi cewa a'a yanzu shine jagoran Nijar, miliyan 12 duk ran Juma'a. Shi wanga bakan gizo, kowace Juma'a ta Allah miliyan 9. Zancen nan da muke, kuɗi tun sun shiga cikin aljihunsu. A cikin kwanaki 100 ne aka ga raɗaɗin tattalin arziki ya gigita al'umma talakawa bayan Allah waɗanda ba su ci ba su sha ba, suka wayi safiyar 26 ga watan Yuli ba laifin zamana ba na tsaye, aka zo aka tagayyar da su, wanda hakan ya yi sanadiyya aka liƙe iyakokin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Yau gashi abin ya yi ƙamari, kalada abin talaka ne shike kaiwa gare shi kai tsaye. Yau hasu waɗanda suke nan suna garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, abin ya ruɗa su, sun gigice. Shekaran jiya sun kame shugaban bankin, saboda wai su a nasu zato in an kame ka, aka sace ka, aka kai ka DGSA take kowa ce wurin nan nasu inda suka saba mutane, in aka sace mutum sai a kai shi a ɓoye, sai an asiri ya tonu, sa'an nan sai su kai ka feshi. To yanzu muna jiran magani da BCEAO da su waɗanga sojoji, wa za ya sha da baya? Shin kame wadda suka yi ma wannan darakta na BCEAO, shin kashi za su ba shi don ya amayo musu kuɗi, ko kuma su can ma BCEAO zuwa za su yi da ƙarhi da ƙarhi su ce a ba su kuɗi? Hanya guda ce ta rage ma waɗannan sojoji, tunda su kan kansu cikin kogon ransu sun san ba su iyawa yau, kuma sun san ba su iyawa gobe, sun san ƙasar ga kuma ta yi musu banga-banga. Ita ce su yi ma kansu ƙiyamar laila, su jayo baya. Ja da baya ba tsoro ba, hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa. Su komo su yi mubaya'a, su bi tafarkin demokuraɗiyya, su miƙa ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum Kujerar shi ta mulki, ya zo ya saita ƙasa, komi shi daidaita. Salo da dabarun nan nashi da ma'ilimta mayya-mayya suka ce sun yi ittifaƙin cewa Bazoum alheri ne ga wannan yanki na Sahel, wannan alheri shi komo shi tabbata. Saboda ƙaryar da an yi ta isa haka nan, wato kwana 100 aka yi ana hesa ƙarya cikin wagga ƙasa ta jamhuriyar Nijar. An yi balkane, an shiga gidan shugaban ƙasa, an yi bincike, an yi zo an kame mutane waɗanda yake suna da dangantaka da shi, an zo an yi ma mutane ƙazafi, an yi sace-sace, an yi ɗoke-ɗoke, kuma duka abubuwan da suka yi ba su yi shi ba bisa kan ƙa'ida. Cikin waɗannan kwanaki 100 mun ga lokaci zuwa lokaci waɗannan masu yin garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, suna hitawa suna yi ma mutane hurjin musa, suna yin hannunka mai sanda, suna cewa wai mutane su kiyaye maganganunsu, ana taka doka da oda. Doka da oda adda kwai Nijar? In akwai doka da oda, kai yanzu saboda Allah da Annabi, aji General Tumba wanda ke kiran kanshi ministan cikin gida ya hito ba kumya ba tsoron Allah, wai yana zancen an taka doka. Kai, akwai taka dokar da ta yi walakantar da zaɓin da 'yan jamhuriyar Nijar suka yi na zaɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya? Akwai taka dokar da ya ki yin garkuwa da shugaban ƙasa kwana 100 yau an hana mai ya je wajen aikin shi? Akwai taka dokar da ya haka nan? Akwai taka dokar da ya yi a bar waɗanga su hito in suka ce suna goyon bayan ku, waɗanda suka ce a bi doka da oda sai a kame su, a garkame su, a liƙe su, wasu ma har yanzu ba ma san inda suke ba. Yara waɗanga 'yan lakwal da sauran garda-garda da aka kame, laihin me suka yi? Wani juji ya tuhume su? Ko kuma kakin a zo shi shugaban ƙasa ana mai ƙazafi a ce wai har ya yi yunkurin tsere, laihin me yayi? Wani juji ya tuhume shi? Wace shari'a aka yi mai wadda aka ce a'a, ana zargin shi da laihi kaza, laihi kaza, ballantana hayya abin? Ku da ma kuka yi babban laihi kuka hana mai zuwa wajen aiki. Wai kuma a ce mutane a'a, su bar magana cikin WhatsApp, su bar magana bisa Facebook. To ku liƙe WhatsApp da Facebook tunda ku kuka ƙirƙiro su. Shin akwai walakancin da ya kai da taka doka irin tozarta 'yan Nijar da kuka yi? Akwai taka dokan da ya yi halin da kuka sa 'yan jamhuriyar Nijar ciki? Komi ya taɓarɓare, kasuwanci ya lalace, mutane da dukiyarsu. Shin akwai taka dokar da ya kai wai yau ɗan Nijar tun da sassafe da asuba da ya sallah asuba ya kama hanya zuwa wajen banki? Ko ka zo tun da sassafe cikin kana da sa'a ka zo na wajen 170, kuma ba lalle ba ne ma a kire ka. Kuma duka ma in an ce kira duka baya wuce jikka 50 abin da za a baka. 'Yan kasuwa, 'yan kwangila suna nan suna ta kururuwa da kuɗinka cikin banki ka rasa, baka iya samun su. To yanzu ma an ce BCEAO ta ce ma kuɗin ma daina zubo su za ta yi. An ce BCEAO ma ta ce yanzu ne ma za ta ƙara sa takunkumi, yanzu ne za ta ƙara mace mana bakin aljihu. To Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, muna roƙonka cikin izzarka da buwayarka ka tausaya ma al'ummar Nijar. Allah ka tarwatsa wannan lala'anniya ta wulaƙantar da wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kuma 'yan gwagwarmaya a mai da hankali, a jajirce, a yi tsaye, mu adda gaskiya, mu da kenan muna kokowa domin ci gaban wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, domin neman mata kwanciyar hankali da zaman lahiya da daidaituwar al'amura da bunƙasuwar tattalin arziki. Don haka kenan yanzu abu yake ciwo ya ga dare, a mai da hankali sosai, ƙafa ta kai bisa kafaɗa, saura ƙiris mu ingije su cikin iyawar Allah. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.